Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Har kullum dai kuna tare da ni, suna na ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. Fim in Garwashi. Kwanakin baya mun muku sanarwa cewa fim in Garwashi season 5 an je hutu. Ana nan ana ci gaba da ɗaukar fim in Garwashi season 6. Don haka insha Allah wannan hutu da an kaje ba hutu ba ne mai jimawa ba. In Allah yarda za a zahin dawowa, ba don komai ba, domin a ci gaba da faranta ma masoyan ma'abuta kallon fim in Garwashi rai. Da haka muna kira a gare ku masoya ma'abuta kallon fim in Garwashi. Ku gaya mana a comment section, shin miye abin da ya ji hankalinku da yasa kuke nan ga ci gaba da kallon fim in Garwashi? Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Zan yi amfani da wannan dama kuma domin in ƙara sanar da ku cewa akwai wani fim da aka saki mai suna Rudani. Rudani shi ma fim ne wanda akwai ilmantarwa, akwai faɗakarwa, akwai nishaɗantarwa, akwai darasi da yawa a cikin wannan fim ɗin. Fim ne wanda akwai abubuwa masu ban tausayi, akwai abubuwa masu ban alhaki. Kai, wallahi kun ji, ba zan iya gaya muku abubuwan da suke ciki ba sai kun je kun kalla, domin na san fim ɗin Rudani da yawan ku in sun kalle shi sai sun zub da hawaye. Domin akwai abubuwa wanda ina gaya muku cewa abubuwa ne wanda aka ɗauka waɗanda suke nan ga faruwa a cikin wannan zamanin da muke ciki. Don haka fim ɗin Rudani ma kada ku bari a baku labari. Insha Allah na san ku da kanku cewa sai kun bani labarin fim ɗin Rudani. Don haka ina kira a gare ku, ku je bisa YouTube channel UK Entertainment domin ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, kuma ku je ku kalli fim ɗin Rudani. Duk saurayin da bai iya biya budurwar shi bukatunta, to ina mai tabbatar miki da cewa har idan kika kuskura kinka auri wannan saurayi, to bayan auren naku sai kin sha wahala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, har kullum dai kuna tare da ni, suna na ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. A yau mata ina so in baku shawara. Duk lokacin da kika ga kin ɗauki tsawon kwanaki ko watanni ko kuma shekaru tare da saurayin da kike, sai kinka gani bai taɓa miki kyauta ko sau guda ba, to ina mai tabbatar miki da cewa wannan saurayin da kike tare da shi, ki rabu da shi. Domin ko da ko a ce wannan saurayin ya aure ki, to bayan auren zaki sha wahala. Dan me yasa? Dan ba zai iya taɓa biya miki bukatun ki ba. Amma kada ki roƙe shi. Har idan baki roƙe shi ba kuma bai miki ba, bai taɓa miki kyauta ko sau guda ba, bai taɓa ce miki amshi ba, bai taɓa ce miki gashi ba, to kawai ki rabu da shi. To ina mai tabbatar miki da cewa wannan saurayin ko da kin aure shi, a gidan shi sai kin sha wahala. Dan kina ganin abu ne kina buƙata ba zai miki ba. Abin da maza ba sa so shine roƙo. Ku kuma mata, abin da kun kafi so kuma shine roƙo. Ba za ku iya zama tare da saurayi ba ku ɗauki lokaci ba ku roƙe shi ba. Dan me yasa? Kuna kare darajar ku. Allah ya baku daraja, Allah ya baku baiwa wadda za ku iya ji hankalin mutum, bai kai sai kun ce wani imin ba, dole zai muku. Amma kuma kuna wasa da damar da Allah ya baku, dole sai kun buɗe baki kun ce wani bani. Da haka ƴan mata, duk saurayin da kinka gani kina soyayya da shi, kun ka ɗauki tsawon watanni ko shekaru kuna soyayya, bai taɓa miki kyauta ko da daidai da ƙwayar zarra ba, to ina mai tabbatar miki da cewa kada ki kuskura ki auri wannan saurayi. Domin wallahi bayan auren ku za ki sha wahala, za ki sha wahala ba ma kaɗan ba, wahalhalu za ki sha. Kuma akwai saurayin da duk lokacin da ya baki abu yana jiran ke ma ki bashi wani abu. Akwai wanda suna ce a'a, hannu guda hannu biyu ke wanke juna. To ina mai tabbatar muku da cewa duk lokacin da kin kai kuskuren kin ka je ya baki kuɗi kin ka saka mai jikinki, wallahi bai auren ki, wallahi bai auren ki. Duk saurayin da yayi lalata da mace, wallahi bai auren ta. Don haka mata, ya kamata ku riƙe mutuncinku, ku riƙe darajar ku da Allah ya baku, saboda abin da bai je bai ka ba ku je ku sai da mutuncinku. Ko wani labari kaɗan da nake so in baku. Labarin nake so in baku labarin wani saurayi da budurwa ne. Saurayin ya nuna budurwa duk duniya babu yarinya da ke so kamar irin wannan yarinya. Yana biya mata bukatunta, babu abin da bai mata cikin gidansa, yarinya kowa ya san shi. Amma kuma ashe shi wannan saurayin nuhin shi akan wannan yarinya daban ne, ashe ba aure ba ne. Yayi sai da yi komi, sai da yayi duk abin da zai yi domin ya ga ya samu ya kwanta da wannan yarinya. Wannan yarinya bata bashi haɗin kai ba. Da ƙarshe ya yi domin ya samu damar kwanta da ita, ya tashi ya kai kuɗin aure gidansu yarinya. Bayan ya kai kuɗin aure gidansu yarinya, sai ya ce to kin gani yanzu dai kin tabbata da cewa auren ki zan yi, kenan ya kamata kaki ai auren ki bani haɗin kai domin mu gane mun juna. Haka yarinyar ta yadda ta bashi haɗin kai. Bayan ta bashi haɗin kan, kawai mutum ya gudu ya bar garin. Da ƙarshe kuma yarinyar ta ɗauki ciki, ba a yi auren ba kuma ga yarinyar ciki. Ku kula da mutuncinku, ku kula da mutuncinku. Wallahi kada ku bari saboda abin da bai je bai ka ba ku je ku yadda mutuncinku. In sutura ce kike so, ma'aikinki yana miki, ma'aikinki tana baki, babu abin da ba a yi miki a gidanku. Ki haƙuri da wanda kike samu, domin yawancin matsaloli duka mata ku kuke jawo shi. Ba kowanne namiji zaki roƙa ba ya baki kuɗi banza ba, ba kowanne namiji zaki cewa wani bani ba ya baki banza ba. Wani in kin bashi shi ma sai ya nemi ki bashi wani abu. Da yawancin ku kuna gani duk lokacin da kike ce ma namiji ina son kaza, sai ya ce zo gida ki amsa. Kin aza banza kan banza ce ki zo gida? Ai ba kan banza ce ki zo gida ba, shi ma akwai manufar da ya sa ce ki zo gida. Inda yana so ya baki wannan kuɗin kan banza, da tura miki zai yi.
Akwai hanyoyi da dama da ake tura kuɗaɗe. Inda a ce yana so ya baki wannan kuɗin dan Allah fi sabilillahi, da tura miki wannan kuɗin zai bisa wannan hanyoyin da ake tura kuɗaɗe. Amma kin sai ce in kina buƙatar wannan kuɗin ki zo gida ki amsa. To wallahi har idan kika kuskure kika tashi kika je amsa wannan kuɗin, ina mai tabbatar miki da cewa shaidan sai ya shiga tsakaninku. Dan haka idan kina so ki guje ma irin waɗannan abubuwa, ki daina tambayar saurayi kuɗi. Ki daina tambayar saurayi kuɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'anallahu man la'ana walidayya. Allah ya tsine ma wanda yake tsine ma iyayensa. To kun ga dai ga baiwa Allah, na yi magana na ce duk mace da take buɗe baki ƙarara ta roki saurayinta kuɗi, to ba ta son saurayin nan nata. Wannan yarinya sai ta ce mini shege. To na gode, dai na san gidanmu tarbiyyar da anka bani ba a koya min zagi ba. Kuma da a ce magana da na yi ƙarya ce, a ce kuma kuna da hujja, da hujja za ki ka bai kai zagi ba. Duk lokacin da ka ji an yi magana mutum ya zo yana zage-zage, to bai da hujja, bai da abun faɗa ne. Amma ni ɗan ƙasa na san da cewa wallahi duk budurwar da take samun damar buɗe baki ƙarara ta tambayi saurayinta cewa tana da buƙatar wani abu, to ina mai tabbatar muku da cewa wannan yarinya ba ta son saurayin nata. Duk yarinyar da take son saurayinta ba za ta iya tambaye shi kuɗi ba. Don haka ƴan uwa ya kamata ku gane kenan kun fara ganin hujjar ma ta fara bayyana tun yanzu. Inda a ce ba gaskiya ba ne magana da na faɗa, da hujja ya kamata su kawo wadda za a gamsu, wadda za a gamsuwa da ita. Amma maimakon babu hujja kuma kaga abin da suke nan suna yi. Shege, na gode. Allah ya shirya da ke. Allah ya sa kuma ki gane kin yi kuskure ki tuba ki koma ga Allah. Allah kuma ya gafarta mana baki ɗaya. Har idan budurwarka tana buɗe baki ƙarar ta tambaye ka kuɗi, to ina mai tabbatar ma da cewa wannan budurwar taka ba ta son ka. Wannan magana ita ce na yi kwanakin baya da 'yan mata sun kai ta zagi na, da mai ce min wawa, jahili, shege, mina da mina, babu irin kalmomi da mata ba su gai ba a kaina. Dan na ce kawai duk budurwar da za ta buɗe baki ta tambayi saurayinta kuɗi, na ce wannan budurwar ba ta son saurayin nata, kawai sun ka zage ni. Na san ba su da hujja kuma ba su da abun faɗa, amma ni na san gaskiya na faɗa. Har idan kana tare da ni, kana tare da ra'ayina, da duk mace da take iya buɗe baki ta tambayi saurayinta kuɗi, ka tabbata da cewa wallahi ba ta son saurayin nan, to ka ce gaskiya nake faɗa a comment section. To, okay, kin gane? Sai ki to baba ba damuwa insha Allah, in Allah da in yazo zan gaya mishi. Kin gane ko? To, okay. 1, 2, 3, action.
Ok baba, ba matsala, idan ya zo zan gaya mishi insha Allah.
C'est bon? Bon, voilà. To, ayo ka. Sai ga da prendre ko. Ni a'a, ni bon, ni bon, ni bon, voilà,
Baba ya ƙarin oke.
To baba.
Okay, to baba, to okay, to baba.
Insha Allah.
Aiwo ka, aiwo ka gina.
Yauwa, kamar yadda kika sadda kanki ƙasa cikin Kake daga.
Ya to masara.
Eh.
O mas duna ni gingi mo se. Eh,
Nan ma komai ba za su yi ba.
Eh. A ba ta magana.
Ke.
To, okay.
Banda.
Kawai yanda za a yi, ki kawo kuɗin nan kawai in maida mishi su. Haba, waye shi ya ma isa a ce kam, a wannan ai cin kai ne, ba kawo su a maida mai a wajen.
Ah, c'est bon, c'est bon. Ka kashe.